A nan Ngurore, wani muhimmin lamari na ƙara tayar da hankalin al'umma, inda babbar gadar Mayo Ine da ke kan hanyar Ngurore zuwa Yola ke fuskantar barazanar rugujewa. Wannan gada na daga cikin hanyoyi da ya haɗa Ngurore da Yola tare da sauran garuruwa da jihohi da dama Najeriya gaba ɗaya. Sai dai a yanzu wasu daga cikin madafan gadan suna cinyewa. Ziyarar gani da ido da Ngurore Community TV ta kai ya nuna yadda kogin ke ci gaba da cinye ƙarƙashin gadar da kuma gefen hanyar. A wuraren abun ya yi ƙarfi da har yana cinye bakin gaba, yayin da ruwa ke ci gaba da cinye kafar gadar. Wannan yanayi na ƙara tayar da hankalin mazauna yankin da al'umma da ke amfani da hanyar daga jihohi irin su Gombe, Taraba, Bauchi, Kano, Abuja da sauransu. A lokacin damuna, yawan ruwa da ke gangarowa cikin kogin na ƙara ƙarfin ruwa da ke gudu a ƙarƙashin gadar, inda ƙarfin ruwa da ke ci gaba da zaizayar ƙasa da ke kusa da kafafun gadan. A kan hanyar kuma, ruwa ya fara mamaye wajen da ke kusa da gadar, yayin da ƙasa ke ci gaba da rugujewa. Idan har lamarin ya ci gaba ba tare da gyara ba, matsala na iya tsananta tare da shafar hanya ko kuma kawo cikas ga zirga-zirgar jama'a baki ɗaya. A yayin da ake fuskantar wannan lamarin, Ngurore Community TV ta zanta da wasu daga cikin mazauna yankin da kuma masu amfani da hanyar domin jin yadda suke kallon halin da gadar ke ciki.
Gaskiya ƙorafin da nake da shi, muna da ƙarancin gada a wannan guri, saboda duk lokacin da muke tafiya, in dai musamman a ce mun dawo, muna dawowa da itace, muna tafiya ne a tsorace, sakamakon muna ganin kawai duk yanda aka yi mota za ta iya zuwa ta baya ta zo ko ta taɓa mu, saboda an yi hakan ba ɗaya ba, ba biyu ba. Muna tafiya ne a tsorace, sakamakon duk wanda ya zo ma damuwansa kawai ya ga ya wuce, ya wuce kan gadan nan, saboda ƙarancin gadan da ta yi. Sakamakon kuma gashi ƙarafunan da suke jiki ake ɗan alfahari da su ma, su ma duka babu, an ciccire.
Matsalar da suke samu, babu ƙarafunan gada, sannan kuma bugu da ƙari abun da ya sake kawowa, abun da ya sake damewa wannan gadan ne. In za su wuce su tafi gona, da gudu suke wucewa. Mu kuma wannan 'yan agaji ne muna yi, mu kalla mutum ya faɗi a ruwa, mu muke iya sai da ranmu mu je mu ƙwato shi. In Allah ya fidda shi, to alhamdulillah. In Allah bai fidda shi ba, sai a gangara ƙasa. In an samu gawansa to, in ba samu gawansa ba, mu da tallafi da muke bayarwa a wannan wurin kenan.
Akwai naku gudunmawa kuma wajen wannan samun matsala na gada da ake samu yanzu haka, wajen kankancewa za a ce na faɗin lane da motoci ke bi a sanadiyan yashi da ke zuba a kan gada, wanda motocin ku su suke fita da wannan yashin, sai ya zo ya zuba kan gadan, kuma ya zo ya rage faɗin titin da ake amfani da shi. To wani gudunmawa ya kamata ku yi a matsayin ku na masu amfana da wannan kogin, ganin an ɗan kau da wannan matsalan da ake fuskanta ta gefen ku?
Muna yashi akwai yawanci muna zuwa muna sa mutane a hau a yayyashi, a rage yashi, saboda hanya ne zama ya buɗe ya yi faɗi. So kuma ko a yanzu ma kuma mun ga ya taru, za mu ga iya ƙoƙarin mu yashi, saboda in ka duba saman nan ma akwai inda muka fara yashi a gefen can kwanakin fara muka ka tsaki an yashe, saboda wajen samu ya buɗu, saboda yashin ya ɗan tare hanya. Yanzu muna ko da yaushe mun ga yashin zai muna sa mutane su yashe shi, mu da al'umma sai mu zo mu yashe.
To madalla, Allah ya taimaka. Sannan kuma ya kasance rashin protectors ɗin nan na gada. To shi ko ana gani kaman cewa kuna nan dare da rana a wannan filin, don da wuya ka wuce da daddare ma baka ga wani yana cire yashi ko wani abu hakan nan ba. To ba gani cewa me ya kasance, ya aka yi har waɗannan ƙarafunan suka ƙare bayan kuma kuna nan tare da wurin kullum yau?
To da rani ba ma nan, inda damuna ne muke, da rani kowa yake tafiya gida yake yi.
Da rani wato Da rana dai an gama aiki, da daddare ba kowa.
Da rani ba kowa. Da damuna yanzu, da damuna ne yanzu ake same shi ruwa ya ja. Kamar cikin rani lodi ake zuwa ƙarfe 6 sai a tashi ba kowa tafi gida. Kaga ba za ka samu da ya faru bayan ka ba. Wannan babu. Amma kamar da damuna ne shine muke dan zuwa mu dai sai mu tashi. Amma kaga abin da yake da dare ba za mu ce mun sani ga abin da ke tafiya ba. Inda ba mu nan da dare.
Wato ina fahimce ka dai, cikin dare ake cire waɗannan ƙarafunan.
Cikin dare ne, cikin dare ake wannan barna, ba da rana ba. Inda rana kan mutum ba zai cire ba, da cikin dare aka cire.
Mazaunan yankin na kira da gwamnatin jihar Adamawa, hukumomin ayyuka da sauran masu ruwa da tsaki da su kai ziyara wurin tare da ɗaukan mataki kafin matsalar ta ƙara lalacewa.
Gwamnati ta fito wa al'umma, ta fito ta dubi koken al'umman garin Ngurore wajen kawo wannan gadan ɗauki, a ceto mana gadan, a ceci al'umma, sannan a rage wa al'umma wahalan sifiri, domin gadan nan in ta yanke, gaskiya hanyar ta yanke kenan na shiga jihar Adamawa. Babu wata hanya da za ka bi in ka fito daga Lagos ko Port Harcourt ko Abuja, ita ce ɗaya kawai hanya da ta rage mana nan.
Wannan shine halin da Ngurore Community TV ta tarar da wannan muhimmin gada a lokacin ziyarar gani da ido. Ni ne Tenu Sama'ila Dogo daga Ngurore Community TV.